Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Bayan Muhad da Dr. Abid sun nemi guri sun zauna, gaba ɗaya hankalin su Binish ya koma kansa. Dr. Abid ma tunda ya fito yake kallon su da mamaki, duk da ya ji labarin komai, babu abin da bai ji labari ba, amma duk da haka sai da ya yi mamaki saboda ya daɗe bai gansu ba, musamman Binish da ya ji yayansa ya riga shi furta mata abin da ya daɗe yana da kwanshi a ransa. Don har yanzu shi dai yana son Binish, amma dole ya koya wa zuciyarsa haƙuri don ba zai iya ja da abin da yayansa yake so ba. Da ƙyar Muhad ya zauna a kan kujera yana ɗan ɗage ƙafar, sai da ya zauna sannan duk suka shiga yi masa sannu. Amma banda Amila da ta ɗauke kai sai ka ce ta haɗu da maƙiyinta. Nan suka shiga gaisawa da Avid da yake ta kallon su yana faman sakin murmushi, yana kallon su don yana jin dole ne a cikin su zai sake dubawa ya zaɓi ɗaya don suna matuƙar burge shi gaba ɗayan su. Kawai dai Binish ya fi so a cikinsu. Muhad ne ya haɗe rai yana kallon Amila da mamaki da ya ga ta ƙi ta gaishe shi. Cikin haɗe girar samar ta ƙasa ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne ko kuma baki ganni ba ne?" Amila ta ɗan kalle shi kaɗan tana kawar da kai ta ce, "Ni da kai a samu wanda zai gaida wani, ni ban son kayan haushi ne. Mutum sai ka ce ba soja ba zai wani zauna yana lamɓo kamar wata mace, ko Binish da aka harbe ta ba ta yi wannan abin da kake yi ba." Duk riƙe baki suka yi suna kallonta da mamaki. Muhad kam ji yayi wani haushi ya kama shi, kowa ya gaishe shi amma ita ta ƙi ko kallon inda yake yi. Ya mata magana kuma ta gaya masa wannan maganar saboda ta raina shi ko ji yayi kamar ya tashi ya kama ta da duka. Abid ne yayi murmushi ya ce, "To, kuma da haka za ku fara? Amma da dai kin yi masa sannu ko ya ji daɗi a ransa. Ina ga rashin hakan ne ya bakanta masa rai, ki yi masa sannu kin ji ko zai samu lafiya yanzu, tunda dai sannun kowa bata ishe shi ba, taki kawai yake so." Muhad ya ce, "Kaga, rabu da ita, sanninta na banza, ko ta bani ma bana so. Zan rama ne, za ta zo har inda nake, wallahi za ta gane kuranta." Amila ta harare su duka ta ce, "In zo wajen ina, in yi maka me? Allah ya tsarga tari da saran ice." Zai ce ta yi kwafa tare da cewa, "Malam Avid, ka fa yi gaskiya, wannan sannin nata kaɗai ake buƙata a gunnan. Idan ba haka ba, wataƙila yau wani ba zai iya bacci ba, kwana zai yana mafarkin wannan al'amari." Binish tana dariya ta ce, "Kun ga, ku rabu da ita, munafurci ne fa kawai. Lokacin da ya ji ciwon ai ta fi kowa shiga damuwa. Baki ga tunda ta ji za a zo duba shi ba, ta kasa tsaye ta kasa zaune har sai da ta ga mun zo, ɗazu ma dan ba ku ji ba ne, amma sai da ta raɗa min wai yana ina, so take sai mun ba su guri za ta yi masa gaisuwa ta musamman." Bata kai ƙarshe ba, Amina ta yi kanta da duka, ta yi saurin shigewa bayan Arke tana mata dariya. Arke ma ya dakatar da ita tare da cewa, "Kin ga, kar ki taɓa min mata. Ni ma na ji lokacin da kika faɗa, ko ƙarya za ta yi miki." Amila sai ta rasa me za ta yi ma, ta tsaya cak dan takaici. Ji take yi kamar ta haƙa ƙasa ta nutse a ciki. Sauran kam duk sai suka sanya dariya. Muhad ma sai da ya murmusa shi ma dan ya sake tunzura ta yace, "Au, haka ta faɗa a kaina, dama na ga take-takenta ai tun a barak ta ga fitaccen saurayi ba. To an ba da ni tuntune, yanzu ma matata za ta zo ta duba ni." Amila ta ja tsaki tare da komawa kujera ta zauna tana cewa, "A banza ƙiba a kunne, an yi ba a yi ba ai niƙab da wannan zaman. Da an san da zuwan nata ake neman tawa gaisuwar, ta daɗe bata zo ba, in ma su dubu ne su zo ko a kwalar rigata, don babu abin da zan yi da kai, ko a ƙafa aka ƙulla min kai, ƙafar zan sa na yanke na jefar da ku a tsakiyar teku gaba ɗaya." Dukkaninsu kwashewa suka yi da dariya. Wannan dariyar tasu ta sa Ami saukowa ƙasan ita ma.
Da fara'a ta shiga yi musu sannu da zuwa don bata ji shigowarsu ba, tana can tana gyara wasu kaya. Zama ta yi a falon tana sake yi musu sannu da zuwa, duk suka gaggaisa. Wannan zaman nata ne kawai yasa suka dakata da abin da suke yi wa Amila. A ɓangaren Kabir kuwa, tun da ya shiga ɗaki ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zirga-zirga yake yi, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir saboda tsabar kishi da ke cinsa. Wayarsa ya ɗauko ya kira wani tare da faɗa masa dukkan abin da ya ga ya faru tsakaninsu da Arke da Binish. A nan ɗayan yake masa magana, sai kawai Kabir ɗin ya saki murmushi yana miƙewa tsaye ya ce, "An gama da wannan, ka kawo shawara mai kyau, bari ka ga yanzu nan zan yi wa tufkar hanci, don yaron nan neman saka min hawan jini yake yi, ba zai kashe ni da raina ba. Yanzu kawai ka je min gidan su yarinyar, ni kuma zan ji da wannan yarinyar yanzu. Ai idan ya san wata bai san wata ba." Daga haka ya kashe wayar tare da faɗawa ban ɗaki ya yi wanka. Ya fito cikin sauri ya sake shiryawa sannan ya fita. Lokacin da ya fito, su Binish sun gama cin abincin da Ammi ta kawo musu. Suna ci suna tsokarar Amila. Dan daga baya ma Ammi ta yasu ta yi, inda Abid kuma yake ɗan ƙara kusanta kansa da Zi, duk da bai bayyana mata komai ba. Kuma da ke Amila aka saka a gaba, babu wanda ya ankara takun da yake yi, fitowarsa ya sa duk suka nutsu suka mai da hankalinsu gare su suna gaida shi. Guri ya samu ya zauna yana kallon su. Bayan zaman nasa na 'yan mintuna aka kawo masa abin sha ya ɗan kurɓa, sannan ya miƙe tare da kallon Arke ya ce, "Son, zo mana, ina son ganin ka." Arke da ke gefen Binish ya ɗan miƙe tsaye tare da cewa, "Okay Dad." Ya faɗa yana kallon Binish da ta tsare shi da idanu kamar za ta ce kar ya je ko kuma ta bi shi, amma babu yanda za ta iya. Tana ji tana gani har suka fita daga ɗakin, gabanta na faɗuwa. Suna fitowa, Daddy bai tsaya ba sai da ya je dab da motarsa zai shiga, sannan ya tsaya yana kallon sa. Tare da buɗe motar sannan ya ce, "Yauwa, ka san me yasa na kira ka?" Arke ya girgiza kai cikin ladabi ya ce, "A'a." Daddy ya sake gyara tsayuwarsa sannan ya ce, "Na yanke shawara dama akan wannan yarinyar ta zo. Na san kun daɗe tare, ni ne kawai ban ba ku damar ku kasance tare ba. Haka ne?" Arke ya ji daɗin abin da Daddy ya faɗa, yana ɗan risinawa ya ce, "Haka ne Daddy." "Okay, to yanzu tunda mahaifinta yana cikin gari, na tura a same shi, za a yi maganar auren ku. Ka shirya, ba zai wuce nan da sati 2 ba." Arke ya ji gabansa ya buga tare da kallon Daddy da sauri, cike da rashin fahimta ya ce, "Daddy, wai wace yarinyar kake nufi? Ban gane ba, a ina ka san mahaifinta?" Daddy ya yi murmushin mugunta ya ce, "Kana da wata budurwar ne da kuka daɗe bayan 'yar gidan Alhaji Shatima?" Arke ya ja baya da sauri ya ce, "Daddy, wannan ai mun daɗe da rabuwa. Ka manta wacce na kawo muku? Ni fa yanzu Binish nake so ba wata Azima ba. Ita ma na faɗa mata ɗazu da ta zo, kuma dama ba gurina ta zo ba, ni Binish zan aura. Ni kuma Azima nake so ka aura. Idan kuma yau ban isa da kai ba, to sai ka faɗa min, ba za ka sa ni na yi magana biyu ba. Ita wannan na san kawai santa kake yi idan ta taimaka maka ne ta fanshi ranka, shi yasa kake tausayinta, har kake tunanin za ka iya zama da ita. Kuma ba son ka take yi saboda Allah ba, kawai tana duban matsayinka ne da kuma asalinka, don ta ga ita ba ta da asali. Ai gidan Alhaji Shatima kuma na san irin son da take yi maka. Don haka ka manta da wannan yarinyar, za ka iya yi mata alkhairi, duk wata buƙatar su zan ɗauki nauyin su ita da sauran 'yan uwanta." Wani irin kallo Arke yake bin mahaifin nasa da shi, irin kallon uku saura kwata ɗin nan. Sai da ya ji yayi shiru sannan ya ce, "Daddy, tunda muke baka taɓa yi min dole akan abin da bana so ba. Ban san me yasa ka yi wannan tunanin akan abin da ba zai yiwu ba. Dukkan abin da ka faɗa ba haka ba ne. Dukkan mu muna son juna tun kafin wannan abin ya faru. Azima kuma da ina son ta da aure, da tuni na yi maka maganar ta tun lokacin baya da ka taɓa yi min magana, amma ba wai son ta nake yi ba." Daddy ya haɗe rai ya ce, "Son, ni kake gaya wa abin da ba zai yiwu ba? To shikenan, ka je ka yi abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu ba, sai dai kuma idan ba ni ne na haife ka ba sai ka sauya wani uban, ba za ka mayar da ni ƙaramin yaro ba. Tun yaushe yarinyar nan take tare da kai? Mahaifinta ya daɗe da yi min maganar, na ce ba ni da lokaci. Kana so ka gama ɓata wa yarinya lokaci ne kuma ka ce ba za ka aure ta ba? To baka isa ba, ka ji na gaya maka. Idan za ka fara shiri ka fara, idan ma ba za ka yi ba kai ta shafa." Yana faɗin haka ya shiga bayan motar zai rufe. Arke ya riƙe motar da sauri, yana zira kai ya ce, "Daddy, wai me yake faruwa da kai ne? Ban taɓa ganin ka irin wannan yanayin ba. Anya kuwa kai kaɗai ne ko dai ba Daddyn da na sani ba ne? Me yi mana magana a hankali da yin dukkan abin da muke so. Me yasa amma za ka sauya lokaci ɗaya? Daddy, me na yi maka? Menene laifin Binish? Tana da family, tana da asali ita ma, ko baka ga hirar da aka yi da ‘yar uwarsu ba?
Daddy, ba na son Azima. Idan ma a cikin fushi kake, wani ne ya maka abin da ya ɓata maka rai, to ka bari ka huce, kar ka yanke hukunci a cikin fushi, dan ba zan taɓa auren wacce ba na so ba. Alhali ina ganin wacce nake so a gefe na, ba zan iya ba Daddy, wallahi ba zan taɓa iyawa ba. Daddy ya sakar masa wani kallo da ya fito da asalin kalarsa sosai, ya nuna ɓacin ransa, ya nuna kansa da yatsa ya ce, "Ni kake gaya wa irin wannan maganar? Ka san kuwa da wa kake magana? Kana magana da sa'anka ne? Kai ma me kace? Tunda kake baka taɓa neman abu ka rasa ba, ban taɓa matsa muku ba akan abin da ba kwa so. Amma ni yanzu ni ne ba za ka yi wa abin da nake so ba, har kake jayayya da magana ta? Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba, shi yasa ban neme ka a cikin gida ba. Na ɗauka magana ce kawai da zan faɗa maka ka ce to in wuce. Ashe abin ba haka ba ne, ban san ka fara shaye-shaye ba ai. Ka sakar min murfin mota ka je ka yi dukkan abin da za ka yi, aure ne dai na faɗa maka babu fashi." Idon Arke ya kaɗa ya yi jajir da shi, in dai akan Binish ne to komai ma zai iya faruwa, musamman yanzu wai magana ake masa akan ya rabu da ita. Ta yaya ma zai iya rabuwa da ita? Saboda ya shawo kan daddyn nasa sai ya yi ƙasa da murya tare da cewa, "Daddy, ka yi haƙuri da furucina, sannan ka yi haƙuri don Allah ka janye wannan maganar, ka faɗa min wata buƙatar taka, amma kar ka aura min macen da bana so, za a iya samun matsala, ba zan iya yi mata adalci ba." Daddy ransa fari ƙal ganin yadda Arke ya shiga damuwa akan hakan, ya ji daɗin ganin wannan nasarar tashin farko da ya gane lagonsa. Cike da sake ɗaure fuska ya basar kamar bai san halin da ɗan nasa yake ciki ba ya ce, "Zan baka zaɓi biyu zuwa uku, ka zaɓi ɗaya daga ciki. Abu na farko, ko ka auri Azima, Binish za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawata. Na biyu, idan baka auri Azima ba, to ita ma ba za ka taɓa aurenta ba, kuma ba za ka sake ganin ta ba. Za ta bar gidan da duk hanyar da za ku haɗu zan datse alaƙar ku. Na uku kuma, sai dai ka tattara kayanka ka bar min gidana. Kuma in dai ka kula ta a waje ban yafe maka ba, babu kai babu ita, sai ka je ka zaɓi guda ɗaya ka yi shawara daga nan zuwa dare." Arke kamar zai yi kuka ya ce, "Daddy, wai duk me ya kawo waɗannan maganganun haka Daddy? Daddy, wani irin laifi na aikata maka haka da za ka yanke min irin wannan hukuncin?" Bai kai ƙarshen zancen ba, Daddy ya ɗaga masa hannu tare da ture hannunsa ya ja murfin motar yana cewa, "Na gama magana, saura ya rage naka. Idan baka zaɓi ko ɗaya ba kuma zan baka wanda ya dace da kai." Yana faɗin haka ya tayar da motar. Yana yin reverse ya fita daga gidan. Yana ta kallonsa ta madubi cike da jin daɗi. A fili ya ce, "Na fasa kashe ka yanzu. Sai ka fara ɗanɗana azabar zuciya ko kuma ciwon zuciya ya kashe ka. Amma baka isa ka rayu da yarinyar nan ba, ita ɗin mallaki na ce." Arke ya kame a gurin, duk dauriyarsa da jarumtarsa yau neman rasa su yake yi, gaba ɗaya kwakwalwarsa ta toshe, ya rasa wanne kalar tunani zai yi. Ganin abin yake yi kamar a mafarki, daddynsa ya bashi mamakin da bai taɓa bashi ba, bai taɓa tunanin hakan daga gare shi ba. Anya ma kuwa daddyn da ya sani ne wannan? To ko dai shi ma wani abin ya sha, ya rasa wanne kalar tunani zai yi, gashi ya kasa koda ɗaga yatsarsa ne daga gurin, ballantana ya sa ran zai shiga daga cikin gida. Su Binish na falo suna ta hira, amma hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Ya tafi waje. Dan gani take yi kamar fitar da zai yi, zai ce su fita unguwa ne ya je ya kashe shi, kawai abin da take hasasowa kenan. Ammi ce ta tashi daga falon za ta ban ɗaki ta hau sama. Binish na ganin ta tashi ta miƙe daga gurin, duk ba su lura da ita ba. Ta fita daga falon. Hangosin da ta yi yasa ta ɗallaɓe tana leƙen su daga nesa. Lokacin da ta gansu, lokacin da Kabir na faɗa masa maganar ƙarshe, bata san me ya faru a tsakaninsu ba, amma tabbas ta san Arke ba lafiya ba. Ganin yanayin Arke da ya kasa motsawa, tana so ta je amma ta kasa, dan ganin sa a haka yasa ita ma jikinta ya sake yin sanyi. Ganin ya ƙi barin wajen ne ya sa dole ta shiga takawa a hankali ta je ta bayansa. A hankali kawai ta zara hannunta ta rungumo shi ta baya, ta kwantar da kanta a bayansa. Wani irin numfashi Arke ya sauke yana rufe idanuwansa ba tare da ya iya buɗewa ba. Dan jikinsa ya bashi ita ce, ya ji hakan a zuciyarsa. Hannunsa yana karkarwa ya ɗaga ya ɗora a kan nata, ya riƙe su gamgam yana sake rintse idanuwansa. Bai san hawaye ya sauko daga cikin idanuwansa ba. A hankali hawaye ya sauka akan hannun Binish, sai da gabanta ya sake faɗuwa, jin ɗumin hawaye a hannunta. Sosai zuciyarta ta tsinke, sai ta sake rungume shi sosai kamar za ta shige cikin jikinsa. A hankali Arke ya buɗe idanuwansa tare da kallon hannunta, sannan ya buɗe hannun yana ware hannuwanta, ya juyo da ita gabansa a hankali. Daga kai ta yi tana kallonsa. Shi ma ita yake kallo, ido cikin ido suke kallon junansu. Binish ta buɗe baki da ƙyar kamar za ta fashe da kuka, sai dai bai ba ta damar magana ba. Tana buɗe baki za ta yi magana ya jawo ta da ƙarfi ya sake rungume ta yana sauke kansa a kafaɗarta, sai kawai maganganun Daddy suka shiga dawo masa suna maimaituwa a cikin kunnensa. Da sauri ya shiga girgiza kai don ya daina jin sautin muryar Daddy, amma sai sake jin ta yake yi. Binish ta sake tsorata sosai.
Cikin fashewa da kuka ta ce, "Please kwantar da hankalinka, ko ma menene ya faru ka nutsu sai a samu maganin abin. Duk da ban san menene ya haɗa ku ba, amma na san ba ƙaramin abu bane. Kana ɗaga min hankali, don Allah ka nutsu. Mu shiga ciki ka gaya min me kai wa daɗinka har haka. Ko kuma abin da ya faru ɗazu ne ya yi maka magana?" Shiru Arke ya yi babu amsa, don ba ma ya sauraron ta, tunani kawai yake yi ta yaya zai iya rabuwa da ita, me yasa Daddy zai yi masa haka a lokacin da ya riga ya yi nisa? Me yasa tun da bai taɓa yi masa irin haka ba sai yanzu? Me yasa zai yi masa haka? Me yayi masa da zafi haka? Sun daɗe a haka, da ƙyar Bini ta lallaɓa shi ya sake ta, ta kama hannunsa suka shiga ciki. Suna shiga bai kalli kowa ba ya hau sama gurin Ammi. Yana zuwa ko ƙwanƙwasawa bai yi ba ya shiga. Lokacin ita ma tana shirin fitowa. Ganinsa wani iri ya sa hankalinta ya tashi. Da sauri ta tare shi tana cewa, "Kai, lafiya? Menene haka? Me daddyn naka ya faɗa maka?" Ga mamakin Ammi sai kawai ta ga hawaye ya shiga sauko masa. Sai ta sake rikicewa don abin da bata taɓa gani ba kenan. Cike da tashin hankali ta kawo shi bakin gado ta zaunar da shi, sannan ta shiga tambayarsa menene ya faru, amma ya kasa ce mata komai. Yin duniya ya ƙi mata magana. Sai kawai zamewa da ya kwanta a kan gadon ya ɗora kansa a kan cinyarta. Tare da rintse idanuwansa, shi kaɗai ya san halin da yake ciki, don ba ma ya so ya faɗa wa kowa maganar, don bai yarda hakan za ta kasance ba, yana so ya samu nutsuwa ne kafin ya iya tunanin abin da ya kamata ya yi. Ammi wayarta ta ɗauka ta kira Daddy amma bai ɗaga ba, sai da ta yi masa wajen kira bakwai bai ɗauka ba, sai ta rabu da shi. Tana tunanin me ya haɗa su, me ya gaya wa Arke da ya saka shi cikin wannan halin. A ɓangaren su Binish ma hakan ce ta kasance, duk suna tambayar ta amma ta kasa cewa komai ita ma. Su ma duk sai jikinsu ya yi sanyi, aka bar kowa da tunanin menene ya faru. Har dare wajen magariba Arke bai tashi ba, Binish ta tambayi Ammi sai ta ce mata bacci yake yi. Ana yin sallah Ammu ta kira Ammi, ta ce su zo gida yanzu tana neman su. Bayan Ammi ta sanar da su, ita dai Binish ta ce ba za ta iya tafiya ba, za ta zauna har sai ta jira lokacin da Arke zai farka, sai ta san halin da yake ciki. Duk yadda aka so ta tafi, amma ta ƙi tafiya, dole sai su Amira ne suka tafi suka bar ta a gidan. Arke bai farka ba sai wajen ƙarfe 9 na dare, ko da ya tashi ya ɗan ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa take yi masa. A ɗakin Ammi ya yi sallah, bayan ya idar Ammi ta shigo ɗakin da murmushi, ta ƙaraso ɗakin tana cewa, "Ka tashi kenan, sannu da bacci." Ta ƙarasa faɗa tana zama a gefensa. A hankali ya juyo ya kalle ta tare da cewa, "Ammi, ina Binish, suna nan ko sun tafi gida?" Ammi ta ɗan riƙo hannunsa tare da cewa, "Sun tafi, ita ce dai ba tafi ba, tana ɗakin Fahima, ita ma tun ɗazu ta ƙi cin komai, ta kasa sukuni, wai menene ya faru ne? Kai cikin damuwa, ita ma cikin damuwa, ina ta kiran daddyn ku ya ƙi ɗaga waya kuma ya ƙi kirana." A hankali Arke ya ɗan sauke ajiyar zuciya, fuskarsa ɗauke da damuwa, ya shiga bata labarin abin da Daddy ya gaya masa, sosai ita ma ta shiga tashin hankali da tunanin me yasa Daddy zai yi musu haka. Ita ma bata taɓa tunanin Daddy zai iya faɗin haka ba. Ammi ta ɗan numfasa cike da son ta kwantarwa da Arke hankali, ta riƙo hannunsa a hankali ta ce, "Na san mahaifinka bai saba irin wannan maganar ba, kuma baya takura muku akan abin da ba kwa so. Ina tunanin akwai wani dalili da ya sa shi ya ce hakan, amma kar ka damu, zan yi magana da shi yanzu idan ya dawo, ka kwantar da hankalinka kaji? Na san zai yarda ya janye wannan batun nasa, wataƙila ya yi shi ne cikin fushi, ka bari ya huce, kai ma sai ka sake yi masa bayani, ka fahimtar da shi, na san zai fahimta kaji?" Gyaɗa mata kai kawai ya yi tare da miƙewa a hankali ya ce, "Ammi, ina abincin? Zan je wajenta, ba ni na kai mata." Ammi ta miƙe ita ma cike da tausayinsa. Ta ce, "To mu je, kai ma sai ka daure ka ci ko?" Bai ba ta amsa ba, kawai ya fita daga ɗakin ya nufi ɗakin Fahima. Ammi kuma ta sauka ƙasa. Yana ƙarasawa ya tura ƙofar ya shiga, can gefen gado ya hango ta akan sallaya, ta kifa kanta akan gwiwoyinta. Fahima kuma na gefe da littafi a gabanta tana assignment. Shigowarsa ya sa Fahima ta ɗan ɗago tana kallonsa, sai ta miƙe da sauri za ta yi magana kenan ya ɗaga mata hannu alamun ta yi masa shiru, baya buƙatar gaisuwarta. Ƙarasawa ya gefen Binish tare da zama dab da ita. Ya sanya hannu ya ɗan kwanto da kanta akan kafaɗarsa. Da sauri ta ɗago kai za ta ƙwace kanta, ya sake mayar da ita, yana ɗan bubbuga kanta a hankali. Hannunsa ta riƙe tana sake ɗagowa tana kallonsa da kyau, idonta duk ya kumbura saboda kuka da tunanin da ta rinƙa yi don babu abin da bata yi tunani ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Sai yanzu ka tashi? Tun ɗazu nake jiran farkawarka, ka bar ni cikin damuwa." Shi ma riƙe hannunta ya yi a hankali ya furta, "Sorry my angel, ba zan ƙara barin ki cikin damuwa ba, kin ji?" Za ta yi magana Ammi ta shigo da tire ɗin abinci har gabansu ta ajiye, sannan ta ce, "Ku daure ku ci, kun ga tun rana ba ku ci komai ba."
Bata jira amsar su ba ta tashi tare da kiran Fahima don ta ba su guri su samu damar su ci abincin tare. Arke ne ya kalli Binish sannan ya ce, "Me yasa baki ci abinci ba?" Yana magana yana ƙoƙarin zuba mata abinci a baki. Da ƙyar ya iya jan hankalinta ta saki jiki ta ci abincin. Shi ma dan ta ci ya samu ya ɗan ci, amma hankalinsa yana kan Daddy da ya bashi zuwa dare. Ya san yanzu dare yayi, dole yana kan hanya. Duk wanda kaga fuskarsa ka san babu walwala a zukatansu. Duk da suna ƙoƙarin ganin sun faranta ran junansu, amma sun kasa, musamman Arke da ya kasa ɓoyewa. Hakan ne yasa ita ma ta sake ɗaga nata hankalin, ta yi alƙawarin ba za ta yi barci ba. Komin dare sai ta jira Daddy ya dawo, ta tambaye shi me ya yi wa Arke, tunda ta fuskanci Arke na jin nauyin ya gaya mata menene ya faru, ita kuma babban burinta shine ta gano menene ya faɗa masa da har ya saka Arke shiga cikin wannan damuwar. A ɓangaren Dannar kuwa, bayan su Binish sun tafi da daɗewa, aka yi sallama da ita ana neman ta. Ba da dama ta yi a shigo da mai neman nata, nan kuwa aka kawo shi falon da take ganawa da baƙi. Bayan ta fito, ta samu babban mutum a falo tana ta binsa da kallon sani, amma bata gane shi ba. Ta samu guri ta zauna tana cewa, "Barka da zuwa." Shi ma fuskarsa ba yabo ba fallasa ya shiga amsa mata, suka gaisa, sannan ya ɗan cire glass ɗin da ke fuskarsa, sannan ya ce, "Fatan dai ina magana da Hajiya Dannar ko Dannar Abuzar Gaddafi mai hula?" Cike da mamaki Dannar ta ɗan jinjina kai tare da tabbatar da cewa eh, ita ce, me ke tafe da kai? Shi ma sai ya jinjina kai yana furzar da iska daga bakinsa, sannan ya ce, "Masha Allah, to kina magana da Shatima Alamin Gaddafi mai hula." Dannar ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi, zuciyarta ta shiga bubbugawa cike da ɗan zazzaro idanu. Muryarta har ta sauya kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Ina jin ka, ina jin ka, ƙarasa don Allah, kai ma ɗan uwana ne ko? Ɗan gidan Uncle Al'amin ɗinmu ne?" Alhaji Shatima ya jinjina kai, ganin yadda take shirin rasa natsuwarta, da sauri ya sako daga kan kujerar da yake, ya matso kusa da ita, tare da zaro wayarsa yana nuna mata wayar hannunsa da hotunan Al'amin tun yana gayansa kafin ya tsufa. Dannar hannunta na karkarwa ta karɓa ta kalla, sai hawaye ya shiga zubowa daga idanunta, bakinta kuma sai murmushi yake yi. Ganin wani hotonsa da ya kwame akan kujera, don dama shi tuntuni ɗan gaye ne. Da sauri ta ajiye wayar a gefe tare da tsugunnawa ta yi sujjada, ta ɗago tana kallonsa. Ta manta ma da girmansa da matsayinsa na namiji, kuma ba muharraminta ba, kawai ta rungume shi tana cewa, "Allah Allah ne, Allah mun gode maka da kake fito mana da ‘'yan uwanmu. Allah ka sake haɗa kanmu a duk inda muke, Allah alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya." Sakinsa ta yi, ta rasa inda za ta saka ranta don farin ciki. Da gudu kamar ƙaramar yarinya ta fita ta je ta kira su Fatima da su Bilal, nan suka sake dawowa, kowa da murna ta shiga nuna masa su, sannan ta bashi labarin su Amila da basa nan. Sai da ta gama murnar sannan ta tsaya ta saurari nasa labarin da yadda aka yi har ya gano ta, ya kuma ba su labarin cewa mahaifinsa yana gidan yari, shine ya aiko shi, kuma ya ce a fito da shi daga gidan yarin. Nan dai ya rinka bata labaran abubuwan da suka faru. A ranar lokaci ya ƙure, dole za su haƙura sai washe gari su je can Legas ɗin. Daga nan ne ta kira su Amila akan su zo gida, shi ma ganin haka sai ya ji ya kasa tafiya. Azima da ya bari a hotel tana masa mitar abin da ya haɗa su da Arke da Binish, tana ta kuka. Shi yasa da ta bashi labarin inda zai samu Dannar ɗin, ta ce ba za ta je ba sai dai ya je shi kaɗai, shi yasa ya taho ya barta. Sai ya ɗauki waya kawai ya kira ta tare da gaya mata ga driver nan zai zo ya ɗauko ta. Da ta so ta yi masa musu, sai ya ce mata ba dawowa zai yi ba. Dole haka ta yarda, sannan ya faɗa wa driver ya je ya ɗauko ta ya kawo ta nan gidan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.